Na san muna da labarin 'yan mata guda 25 da aka yi garkuwa da su a makarantar Government Girls Comprehensive Secondary School da ke Maga, jihar Kebbi. A ƙoƙarin garkuwa da su aka kashe vice principal ɗinsu tare da ɗanta mai gadi. Shin muna da labarin bayan nan kwana ɗaya an kai hari jihar Kwara a coci inda aka yi garkuwa da mutum 30? Shin muna da labari kwana ɗaya kafin a kai harin Kebbi an shiga jihar Niger, ƙaramar hukumar Mashegu, inda aka kashe 'yan sa kai mutum 16 kuma aka yi garkuwa da mutum 42? Shin muna da labari a ranar Asabar ɗin da ta gabata an shiga jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Tsafe, an kashe mutum uku tare da yin garkuwa da mutum 64? Shin muna da labarin a Zamfaran dai a ranar Lahadi, washe gari kenan, an shiga ƙaramar hukumar Maru inda aka yi garkuwa da mutum 14? Shin muna da labari a cikin satin nan dai aka shiga jihar Kano, wasu ɓata gari suka shiga gidan matan aure suka kashe matan auren guda biyu tare da sa ma gidan wuta? Shin muna da labarin a cikin wannan tsakanin dai aka kai hari jihar Kano, ƙaramar hukumar Shanono, inda aka yi garkuwa da mutum biyar? A duka wannan tsakanin? Ban sani ba ko ni kaɗai nake tambayar kaina me ya kawo waɗannan attacks ɗin da yawa lokaci ɗaya. Tabbas a Najeriya akwai insecurity kuma ana attacks, amma an ɗan kwan biyu ba a samu wannan traffic ɗin a lokaci guda ba. Kuma hakan na zuwa bayan an canza sababbin hafsoshin tsaro, kuma bayan allegation ɗin da Trump ya yi ma Najeriya na kisan Kiristoci. To duka ba wannan ba, abinda da yake faruwa yanzu shine duniya tana nan tana labeling Najeriya a matsayin ƙasar fa da take fama da matsanancin ta'addanci saboda report ɗin da yake fita. Kuma duk wani insecurity da ya faru yanzu ana linking ɗin shi, ana haɗa shi da abubuwan da Trump ya faɗa na Christian genocide ne. Ana ɗauka, oh, abin da ya faɗi gaskiya ne, haka ne, gashi nan ana yi. Waɗannan ɗaliban su kansu, tare da cewa an fitar da list na sunayensu, amma duk da haka cewa duniya take yi ai Kiristoci ne aka kama. Duk rashin mai da hankalinmu akan matsalolinmu, waɗannan sun cancanci mu mai da hankalinmu, domin ku a ƙasa da kwana 10 zuwa sati ɗaya za a iya cewa an kashe tare da kama kusan mutum 200 a arewacin Najeriya. Ina suke waɗanda aka kama? Waɗanda aka kashe me suka yi? Kuma waɗanda suka yi kisan nan 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, 'yan ta'adda. To abin da muke cewa shine lalle abin a yaba ne yadda kake ganin ɓangarori na mabambanta ana ta maganganun gwamnati akan su maido da hankalinsu a al'umma su gyara waɗannan matsalar tsaro da take ta fama addaban mutane kusan shekara 20 yau. Shekara 15 ana fama da abu ɗaya. Me yake faruwa a shekara 15 har yanzu gwamnati irin ta Najeriya ba ta iya murƙushe matsalar tsaro ba? Me yake faruwa? Me aka rasa? Me babu? Kullum ana fitar ma da matsalar tsaro budget mafi girma a ƙasar nan. Kullum ana recruiting sojoji. Kullum ana yin abin da ake yi. Ya aka yi har yanzu wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa? Kuma faruwan abin yau da kullum har ya sa ya fara zama jiki. Wato yau da in kana cewa an yi kisan kai, an kai hari, an ce inna lillahi, me ya faru? Yanzu har an kai ga to Allah shi kyauta. Kaga Allah shi kyautan nan, billahi lazi la ilaha illa hu, masu yi basu fasa ba. Kana Allah ya kyauta, inda kake wata rana abin zai zo. Domin inda ake kai harin nan ba fa aka yi ba shekaran jiya waccan aka kai jiya. Kai da kake cewa su ma jiyan Allah kyauta suka ce abin ya same su, kai da kake cewa Allah kyauta gobe amma alkawari ko yau abin ba zai zo kanka ba ne? Wato sai mun tashi ne gaba ɗaya mun kawo ƙarshen matsalar. Ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, in aka lalata Najeriya ina za mu je? Yadda muka haɗa baki wurin kiran gwamnati akan ta maganin matsalar tsaro, mu haɗa baki wurin yin tuhuma, abin da ake kira petition. Mu yi petition har sai gwamnatin tarayya ko a ce waɗannan majalisu sun kirawo waɗanda suke da haƙƙi sun zo sun yi mana bayani. Muna buƙatar press conference da za a yi mana bayani menene halin yanayin tsaro yake ciki, wani matsala ake samu, wani yanayi ake ciki yanzu, wani mataki ake shirin ɗauka, me yasa ake samun matsalolin repetitively, me yasa suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Sannan shi ma shugaban ƙasa ya cancanta ya bayani. Ana maganar mutum kusan 200 a cikin ƙasa da sati ɗaya zuwa kwana 10, ya cancanci ka fito kai ma 'yan ƙasa bayani wani hali ake ciki. A ƙarshe 'yan ƙasa dole mu ma mu ba da tamu gudunmawar ta hanyar ba wa jami'an tsaro haɗin kai. Bayan kiraye-kiraye da ake yi ɗin nan, duk wani operation na jami'an tsaro mu ba shi haɗin kai 100%, kuma duk wani information mu ba su domin a tackling wannan matsala ɗin gaba ɗaya. Mu ma mu zama actors cikin wannan hidima ɗin. Babu wani ni civilian ne shi military ne, kowa ma military ne yanzu. Kawai dai harka ce ta bindiga, in ana yi ba za ka faɗa ciki ba don baka da ita. Shi ma in bata kama ba. Domin mu tsare wannan ƙasa, mu tsare mutuncinmu, mu tsare dukiyoyinmu.
Allah ya ba mu dacewa, ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli, kuma a dage da addu'a, a ci gaba da gaya ma Allah, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da zama tare tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Insha Allahu za mu wanye cikin wannan matsala, kuma za ta zama tarihi bi iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, ya kawo mana agajinsa, ya taimake mu akan ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.